Dr. Ladan Salihu, me za ka ce akan wannan rahoto?
To alhamdulillah, na farko dai inda a ce an taso, wato an matsa daga 145 zuwa 120, sai a ce an samu wani gagarumin ci gaba a al'amura da suka shafi cin hanci da rashawa da kuma ire-irensu a rayuwar ƙasarmu ta Najeriya. To amma in ka ɗauki maki 5, tamkar kaman ba wani abin da ya canja. Kuma haka abin yake idan ka dubi zubi da tsari na rayuwa da kuma yadda ake tafiyar da al'amura a ƙasarmu ta Najeriya. Cin hanci har yanzu yana nan daram dam, rashawa yana nan ba a samu wani abu da ya canja ba, kuma daƙile wato hakkin al'umma shi ma nan har yanzu dai kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Saboda haka layi ya girgiza, amma dai layi bai matsa ba. A gaskiyar magana kenan, saboda haka ana da sauran aiki gagarumi a gaba.
To ma'aikatan da suke yaƙi da cin hanci da rashawan ne ba sa aikinsu yadda ya dace, ko kuma taɓarɓarewar jama'ar ƙasar ne, musamman masu riƙe da mukamai na jagoranci?
Wato tsumbure yayyawa, a inci ta yawa, rashin gaskiya gashi nan ƙarara zaka gani a duk inda ka zagaya, Malam Bashir. Da jama'ar da waɗanda suke da hakkin daƙile al'amuran cin hanci da rashawa da makamantansu duka tamkar zamar na ɗan juma da ɗan jummai. Za ka ji mamaki in an ce wane gashi an kama shi da misali, wato ana tuhumarsa game da cin hanci da rashawa. Sai ka ce yau a misali ga ɗan uwanmu Professor Usman Yusuf an tsare shi a Kuje. A wannan magana da kai ana maganan cewa 700,000 naira ake tuhumansa da kuma kwangila da ya bayar na miliyan 70 ko 79, wanda idan ka dubi wannan kwangilan da aka ce ya ba da, ba wai an ce ya yi sata ba ne, a'a, an ce an ƙara kuɗin. To wannan tuhumansa ake yi, ba wani abin da ya nuna cewa ya yi sata akan wannan al'amari. Amma idan ka dubi rayuwar gwamnati a yau, mutanen da aka ce sun saci biliyoyin kuɗi suna nan riƙe da mukamai, suna nan sun zauna tamkar ba su assasa ko kuma ba su ayyana waɗannan munanan laifuffuka ba. To in ka dubi ire-iren waɗannan sai ka ga allon ta farko gefe guda gashi jirwaye, amma da gefe guda baƙi ƙirin, amma ba a lura da wanda yake baƙi ƙirin ba, ana bin wanda yake kawai jirwaye, wanda yake baka iya ma fassara cewa ga laifi. Saboda haka wannan maki na Transparency International abu ne wanda yake a gani na zai ba wa mahukunta a ƙasar nan, musamman waɗanda suke da hakkin tabbatar da cewa an kawar da cin hanci da rashawa, su tashi tsaye su yi aikinsu saboda Allah, ba ji ba gani ba sani ba sabo. Saboda ana yi ne wa ƙasa, ana yi ne wa tarihi, ana yi ne don ci gaban ƙasa, ba wai ana yi ba ne don a gallaza wa wani don gwamnati ta ji daɗi ko kuma a tauye hakkin ɗan adam don garari na rayuwar siyasa don a samu sa'ida.
Dr. Ladan Salihu, mun gode sosai da wannan dama da ka ba mu.
Alhamdulillah, muna godiya.